Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, dukkan yabo da godiya su tabbata ga tsarkakakken sarki Allahu shine Allah. Yabo da jinjina da kirari su tabbata ga cikamakin annabawa, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu bibiyan wannan channel namu mai albarka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin nan da zan karanto muku, mai suna 89, littafin da ya samu rubutu daga jarumtacce kuma ƙwararren marubuci Abdullahi Hassan Yarima. Naku ne a koda yaushe kamar yadda aka saba, wato Mutta Jalingo. Ko dai kar ku manta da yi mana subscribing da liking da kuma yin share a group group naku. Muna matuƙar godiya. Marubucin ya fara da cewa, na ci gaba da sheƙa gudu a cikin ƙungurmin dajin da duhu ya yi wa shigar sauri, a ƙoƙarina na ganin na tsere musu. Ina jin sautin takun gudunsu a bayana, sautin na ƙaruwa a dodon kunnena, wanda hakan ke nuni da za su iya cin mani a koda yaushe. Na yi matuƙar gajiya sosai, don kokawa nake ta faman yi da numfashina, wanda ke barazanar dakushewa daga gangar jikina. Ruwan saman da ake ta faman tafkawa, kamar an karkata bakin kogi game da jerin bishiyoyi da ciyayi dogaye da ƙanana tare da duhu, su suka haɗu suke bayar da gudunmawa ta musamman wajen rage min ƙarfin gudun da nake ta faman yi ba ji ba gani. Wani sa'in har cin karo nake yi da bishiya, sai dai hakan bai sa na saduda ba. Babban burina bai wuce na kai ga wajen wani ƙaton rami da ke can gaba ba kafin su kama ni. Wata babbar jaka ce riƙe a hannuna da ke ɗauke da wasu sirrika, sirrikan da saninsu a halin yanzu ya zame min jarfa, ya zame min ɗan zani mai wuyar ɗaurawa, ya zame min ƙarfen ƙafa, ya zame min ƙayar kifi a maƙogwaro, ya jefa ni cikin tashin tashina da tashin hankali, tashin hankalin da ke yunƙurin raba ni da duniya, kamar yadda mutuwa ke raba ruhi da gangar jiki. Na yi imanin cewa matuƙar ina raye, to ba lalle ne na iya tsere musu ba, ko ba daɗe ko ba jima sai sun kama ni, ni kuma ina ganin da su kama ni, gara na je na afka cikin wawa keken ramin. Babban baƙin ciki na shine zan mutu ba tare da duniya ta san irin badakalar da na gano ba, wato sirrikan da ke cikin jakar da ke riƙe tamau a hannuna, kamar ina tsammanin raina ne a ciki. Ban san adadin mutanen da ke biye da ni ba, amma ko shakka ba na yi suna da yawa, musamman da na yi la'akari da amon takun gudun su cikin gaggawa da ke ƙara saurin bugun zuciyata. Kada ku bari ya isa wajen ramin! Wata kakkausar murya ta keto cikin duhun dare daga can bayana. Ku yi ƙoƙari ku ƙwace jakar da ke hannunsa kafin ya. Ban ji ƙarshen maganar ba, sakamakon ƙarar wani abu da ya karaɗe wajen. Sannan a lokaci guda na ji hucin wucewar wata zazzafar iska da gefen kunnena na hagu. Da farko na yi tsammanin ko ƙarar aradu ce, ko kuma aradun ce ta faɗo da kanta a kusa da ni. Sai da na yi tsammanin ko dodon kunnena ya tashi daga aiki. To amma abin da ya biyo baya ne ya sa na fahimci ba haka ba ne. Kada ku harbe shi, in ji muryar farko. Kada wanda ya sake yin harbi, wata muryar daban. Muna buƙatar ya amsa mana wasu tambayoyi kafin mu kashe shi. Nan take na fahimci ƙarar da na ji, ashe ƙarar harbin bindiga ce. Hucin nan kuwa ba makawa na wucewar alburushi ne. Tabbas ina cikin tashin hankali. Ruwan saman da ke sauka a fuska tana yunƙurin dusashe ganina. Gajiyar da ke gaɓoɓin jikina na barazanar kayar da ni. Bugun da zuciyata ke yi kamar ta tarwatso allon ƙirjina ta faɗo. Wani namijin ƙarfi da kuzari na sake gayyatowa daga ruhina, ruhin da nake kyautata zaton zai iya yin bankwana da gangar jikina daga yanzu zuwa kowane lokaci. Ci gaba da gudu na yi yayin da motsin bayana ke ci gaba da kusantata, tamkar barewar da manyunwatan zakuna suka tiso a gaba. A halin yanzu na gama saduda, na san cewa kawai lokaci ne, amma dole ba makawa sai sun kama ni. Fata na bai wuce na ƙarasa na faɗa cikin ramin da nake hangowa ba. Kwatsam ban yi aune ba, sai ji ne na ci karo da bishiya, na yi sama kamar karmami, sannan na faɗa cikin caɓalɓali, jakar ta suɓuce daga hannuna. Zafin bugewar da na yi tare da tsoron da ya nunku a zuciyata ba su hana dodon kunne na zuƙo min sautin wata gurɓatacciyar dariya ba, kafin kakkausar murya ta biyo baya. Ka jima kana wasa da wuta, amma yau wutar za ta ƙona ka. Ban yi aune ba sai gani ne wasu masu baƙaƙen fuska sun kewaye ni. Zazzafan zafin da ke zafafa ƙwaƙwalwata gami da matsanancin bugun zuciyata ke yi, su suka haɗu suke azabtar da ruhina. Shin a mace nake ko a raye? Idan har a mace nake, to ba makawa na yi mummunar cikawa sakamakon matsanancin yanayin da na tsinci kaina a ciki. Idan kuwa a raye nake, to ban san takamaimai yadda zan kwatanta irin wannan rayuwar ba. Kusan ko ina a jikina ciwo yake yi, kamar na nome gandun sarki. Wataƙila binne nake a ƙarƙashin ƙasa.
ko kuma ɗaɗɗaure nake a cikin irin akwatin ɗaukar gawa. Sai dai na yi namijin ƙoƙari kafin na iya buɗe ido. Babu wani abu da na iya gani face wani irin azababben duhu. Ban san adadin sakanni zuwa mintunan da na yi ba kafin na fahimci cewa kwance nake rigingine kan wani siririn gado mai kama da makara. Idan har akwai katifa a kan gadon, to ban ji taushinta a jikina ba. Shin farkawa na yi daga nauyin baccin ko kuma farfadowa na yi daga dogon suma? Da farko dishi-dishi na soma ganin komai, kafin daga bisani ganin nawa ya soma bayar da ma'ana. Silin na soma gani, fanka na juyawa a saman ɗakin, hasken fitilar lantarki ta gauraye ko'ina, babu wani motsi ko sauti da dodon kunne na ke iya zuƙo min face ƙarar bugun zuciyata. Shin a ina nake? Na ɗan yi jim, ina tsammanin ko ƙwaƙwalwata za ta iya tuno min da wani abu, amma har tsawon wasu tsiraran mintuna shiru kamar an shuka dusa. Rashin sanin amsar wannan tambayar bai hana ni yi wa kaina tambaya ta biyu ba, tambayar da tafi kowace muhimmanci. Shin wane ne ni? Yunƙurin samun amsar wannan tambayar ba wani abu ya jawo min ba face ci gaba da hauhawar ciwon kai, har sai da na yi tsammanin ko kan nawa rabewa zai yi gida biyu. Ba shiri na dafe ƙoƙon kan nawa da hannaye biyu gami da rintse ido. Ko da a ce na nauyin bacci na yi, to a ina na farka? Idan kuma dogon suma na yi, a ina na farfaɗo? Amma me yasa na kasa tuna komai game da rayuwata? Na gano wani abu a dafe ƙoƙon kan nawa da na yi. Na ji ko ina da gashi amma ban da ƙeyata, wajen da ciwon ya fi zogi. Wajen a aske yake don na ji ƙwarzane-ƙwarzane na alamun ɗinki da wani abu mai kama da busasshen jini. Na buɗe ido na gami da sake rintse su a ƙoƙarina na kalato wani abu daga cikin kwanyata mai fama da ɗimamar yanayi. Shin wane ne ni? A ina nake? Me ya same ni? Tambayoyi na ƙaruwa, amsoshi na sake yin nisa. Dage dai ka yi tunani, wata zuciyar ta shawarce ni. Nan take gumi ya soma tsatsafo min. Shin dama yin tunani haka yake da wahala? Tunani na zurfafa raɗaɗi na ci gaba da addabata, kamar na kurma ihu saboda zogi. Shin bani da wata rayuwa a baya? Kamar amsar tambayata, sautin wani abu mai kama da takun tafiyar mutum daga can nesa ya soma ƙwanƙwasa dodon kunne na. Sannu a hankali takun tafiyar ya ci gaba da matsowa. Ƙwaf, ƙwaf, ƙwaf. Sannan shiru ya biyo baya kafin a soma taɓa ƙofa. Ƙoƙarin buɗe ƙofar aka soma yi, kamar mai turowar na tsammanin da tubalin toka aka gina ƙofar, ya turo ta a hankali. Wani shirgayyen ƙato ne ya shigo cikin ɗakin, bai ko damu da ya yi sallama ba, yana shigowa ya mayar da ƙofa ya rufe. Matsowa ya yi ya tsaya kusa da ni, gami da ƙura min ido, babu ko ƙiftawa, kamar yana sa ran daga wata duniyar na faɗo. A matsayinsa na masanin ilimin kimiyyar sararin samaniya, saje da gemu ya ƙara wa ƙatuwar faffaɗar fuskarsa ƙwarjini. Ƙananan tufafi ne, riga t-shirt da wando jeans sanye a jikinsa. Rigar ta ɗan matse shi, wanda hakan ne ya bani damar ƙarewa dantsensa kallo. Babu buƙatar na ɓata lokacin wajen yunƙurin tunawa da kowane ne wannan mutumin. A kallon da na yi masa na tabbata ban taɓa ganinsa ba. Idan kuwa na san shi a baya, to hakan alamu ne da ke nuni da cewar har yanzu ƙwaƙwalwata ba ta fara aiki ba. Za ka iya tashi zaune? Ya ce da ni. Abin mamaki, muryarsa ba ƙatuwa ba ce, sai dai na naƙalci yanayi mai kama da na bayar da umarni fiye da na rarrashi ko tambaya a muryarsa. Da ƙyar na iya yunƙurawa na tashi zaune, duk da irin ciwon kai da ciwon jikin da ke addabata. Sai a lokacin ne na iya ƙarewa ɗakin kallo. Ba wani girma ne da ɗakin ba, kuma haka zalika babu kayan a zo a gani a ciki. Baya ga wata doguwar durowa da ƙaramin teburi, sai kujera guda ɗaya tal a can ƙuryar ɗakin. Akwai wata 'yar ƙaramar taga daga can sama kamar ɗakin tattabaru. Yanzu menene abin da ke damunka? Tambayar da ya yi min ce ta dawo da ni daga kalle-kallen da nake yi. Na dube shi bayan da na sauke kafafuna daga kan gado. Abin da ke damuna shine bayyanar shirgegen ƙato ya tsaya yana kallona da ƙananan baƙaƙen idanu irin na macizai. Abin da ke damuna shine irin yadda har yanzu ƙwaƙwalwata ta gaza yin aiki, balle ta sa na iya tunawa da kowane ne ni. Abin da ke damuna bai wuce rashin sanin takamaimai a ina nake ba, da kuma dalilin bayyana ta a wannan wajen. Abin da ke damuna bai wuce azababben ciwon kai da yanzu ina ne ke yi maka ciwo? Muryarsa ta katse min tunani. Ciwon kai da ciwon jiki, na bashi amsa a taƙaice. Na ji murya ta bambara kwai, ko dai ba murya ta bace. Ciwon sosai yake yi maka? Eh. Za ka iya miƙewa tsaye? Ya tambaye ni. Sau biyu ina yunƙuri ba tare da samun nasara ba, sai a na ukun na iya miƙewa tsaye da ƙyar, duk tsayina amma sai na ganni iyakacin ƙirjin mutumin. A halin yanzu muna fuskantar juna, daga inda nake tsaye ina iya jin hucin numfashinsa a saman goshina. Tsirarin sakanni sun samu damar shuɗewa kafin ya ɗan matsa baya kaɗan. Za ka iya yin tafiya? Sai dai na gwada. To gwada mu gani. Da ƙyar na iya yin taku uku, ji na ƙafafuna sun yi nauyi kamar an ɗaura min sifirin ta baya. Biyo ni. Juyawa ya soma tafiya.
Da zummar ficewa daga cikin ɗakin. Don Allah ɗan dakata, muryata ta suɓuce, tsayawa ya waiwayo, ya dube ni ba tare da ya yi magana ba. Ƙatuwar faffaɗar fuskarsa mai kama da fefen garmaho na fuskanta ta. Wane ne kai? Ni? Eh, kawai ka kira ni da suna wani. Wani? Eh, to ni kuma wane ne? Sai da ya yi shiru, kamar ba zai kuma yin magana ba. Kai ma wani ne. Wani kamar yaya? Ga sunanka a gaban rigarka? Da sauri na dubi gaban rigata, sai a lokacin na kula da irin tufafin da ke sanye a jikina. Ƙananan tufafi ne shuɗaye, ƙaramar riga iya ƙugu da dogon wando. Sai dai ban ga suna a gaban rigata ba, face lamba da aka rubuta ɓalo-ɓalo, 89. Ban ga sunan, ga lamba a gaban rigarka? Ya tari numfashina kafin ya ɗora da faɗin. A gidan nan ba a kiran kowa da ainihin sunansa, face lamba. Lamba kuma a mamakance? Shakka babu, a ƙagauce. Lambar da ke manne a gaban rigarka ita ce sunanka. 89? Na furta yayin da na ɗaga kai na kalle shi, bayan na sake kallon lambar karo na biyu. Eh, ƙwarai, 89. Wannan ne sunanka. Wani irin abu na ga yayi mai kama da gatsine, wataƙila a tsammaninsa hakan murmushi ne. Sannu Malam 89. Ka ce a gidan nan ba a kiran kowa da ainihin sunansa. Eh, haka ne. To wanne gidan ne wannan? Da sannu za ka san gidan da mutanen cikinsa. Yanzu dai zan kai ka wajen wanda ke da haƙƙin yi maka cikakken bayani. Nuna min wani takalmi slippers ya yi kusa da gado. Ka sa wancan takalmin. Na bi umarninsa, na soma tattakawa. Da fatan za ka iya yin tafiya. Ya wuce gaba na bi shi a baya, ina takawa da ƙyar, kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Jirjirin da ke barazanar doka ni da ƙasa bai hana ni tursasawa ƙafafuna ci gaba da rungumar ƙaddarar ɗaukar nauyin gangar jikina ba. Na bi mutumin ina mai fatan samun amsoshin tambayoyin da na kasa amsawa. Ban yi mamaki ba da na ji ni kamar mutumin da ke shirin fita daga duniya mai duhu zuwa cikin duniya mai haske. A zuci sauri nake yi, amma a zahiri wata irin tafiya nake yi irin ta 'yan koyo. Jirjirin da ke son doka ni da ƙasa daga yanzu zuwa kowanne lokaci, nakan hana shi yin tasiri ta hanyar tsayawa ina hutawa daga lokaci zuwa lokaci. Idan na tsaya hutawa, shi ma mutumin da ya kira kansa da suna wani kan jira ni. Bai ce min uffan ba, face jagoranta ta da yake yi muna bi ta saƙo da lungu na cikin gidan. Gidan da har yanzu na kasa gane wani iri ne. Akwai ɗakuna burjik kuma a jere daga ɓangare-ɓangare. Na kula kusan kowanne ɗaki a garkame ƙofarsa take, don haka bani da masaniyar ko da mutane a ciki ko babu. Sai ɗaki ɗaya ne na hangi ƙofarsa a buɗe. Yayin da muka je giftawa ne na ci nasarar hangar wani mutum sanye da tufafi irin nawa, zaune kan irin gadon da ke ɗakina. Hakan ne yasa na fahimci mai yiwuwa duk mutanen da ke cikin ɗakunan sanye suke da irin tufafina. Abin da ban sani ba shine ko su ma ba sa iya tunawa da komai baya ga lambobin da ke rubuce a gaban rigunansu. Da ƙarfi zuciyata ta buga bayan da wani mugun tunani ya ɗarsu cikin ruɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwata. Shin ko nan gidan yankan kai ne? Wataƙila duk sato mu aka yi, da gangan aka jirkita tunaninmu don a ji daɗin gamawa da mu. Idan kuwa har haka ne, to ba makawa yau kwanana zai ƙare. A halin yanzu ana yi min jagoranci ne zuwa ga mayanka. Daidai lokacin na ji wani ya kurma ihu a ɗaya daga cikin ɗakunan da ke kusa da mu. Mai yiwuwa da a ce za a tsaga jikina ba lalle ne a samu ko da ɗigon jini ba, sakamakon irin tsoron da ya lulluɓe ni. Kasa ci gaba da tafiya na yi, ko da a ce zan iya yin gudu. Shin ina zan nufa? Ta wacce hanya zan iya kuɓuta? Ko da a ce da kuzari a jikina, ya zan iya tunkarar wannan shirgegen gardin? Wani ya waiwayo ya dube ni. Ya na ka tsaya? Ya ba zan tsaya ba? Mun kusa zuwa. Ina za mu je? Na tari hanzarinsa kafin na ɗora da faɗin. Nan gidan yankan kai ne? Ko ni ma wa'adina ya cika? Sauran furucin ya makale a fatar bakina sakamakon wasu zaratan ƙarti da na gani. Su biyu sun nufo wajen da muke tsaye. Tufafin jikinsu iri ɗaya ne da wanda ke sanye a jikin wani. Daɗin daɗawa kowannensu riƙe yake da kulki. Shin ko sai an fara karairaye ƙasusuwan mutum kafin a datse kansa? Ka kwantar da hankalinka, nan ba gidan yankan kai ba ne. Ban ji ƙarshen bayaninsa ba, domin hankalina ya gama karkata kan zaratan da suka nufo ni gadan-gadan. A yanzu suna dab da ni, a zatona za su rufe ni da duka, amma sai na ga sun wuce ba tare da sun yi min ko da ƙwaƙwaran kallo ba. Haka zalika ba su yi magana ba, sai dai sun gyaɗa wa wani kawuna kamar ƙadangaru. Bin su nai da kallo har suka sha wata kwana. Kace nan ba gidan yankan kai ba ne? Eh, haka na ce. To wanne gida ne wannan? Tambayoyinka sun soma yawa. Me yasa wancan ya ƙwalla ƙara? Ba shi da lafiya. To amma kai, na faɗa maka ni ɗan aike ne. Wajen da za mu je a can ka samu amsoshin tambayoyinka. Wuce mu je. Irin yadda ya kausasa murya Ya sa na fahimci ya soma ƙosawa da tambayoyin da nake yi masa. Idan abin da ya faɗa gaskiya ne, cewa wanda ya ƙwalla ƙara mara lafiya ne, to me zai sa mutum ba shi da lafiya, amma kuma a kulle shi a ɗaki? To ko dai nan gidan yari ne? Idan gidan yari ne, laifin mene aka kawo ni? Sannu a hankali muka isa wani ɗaki, sai dai wannan ya sha bambam da rukunin ɗakunan da muka baro a baya. Tsayawa na yi turus, kamar wanda aka nuna da bindiga. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Da ba dan ba dan ba, da na ci gaba da karanto muku wannan littafin, amma saboda ƙarancin lokaci, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Ku mu huta lafiya.